Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, sunana Dr. Muhammad daga babbar cibiyar magunguna Fadimatu Islamic Herbal Center da ke nan Kano, Najeriya. Yau zan muku bayani akan wani ciwo da ake cewa arthritis da kuma rheumatism. Arthritis shine ciwon gaɓoɓi, ko kuma ka kira shi rheumatism, ma'ana ciwon sanyi amma na gaɓoɓi. A wajen babban likitan nan namu na India, Dr. Rabin Sinha, yake cewa arthritis wani irin ciwo ne da yake kama gaɓoɓin namiji ko mace, yaro ko babba, musamman wani ya fi tasiri ma daga shekara 40 zuwa sama. Wanda akwai abubuwa da suke haddasa shi, duk da akwai abubuwan da suka danganci wasu abubuwa na genetics, na gado, wanda wani ya iya gada a wajen iyayensa. Amma akwai kuma abin da ya shafi wanda ba na gadon ba, wanda shi kuma ya shafi, ma'ana wani irin ciwo ne da ya shafi zama a cikin ɓargon mutum, yana zama a cikin ɓargon mutum, yana zama a cikin jinin mutum, shine Bature yake ce masa rheumatism ko ka ce arthritis. A wajen Dr. Rabin Sinha ya ce wani irin ciwo ne da sanyi yake haifar da shi, shan ruwan sanyi ƙarara, ko zama a AC, ko zama cikin ruwa, ko mu'amala da ruwa faca-faca da shauransu. Arthritis wani irin ciwo ne da yake kama gaɓoɓi, hannu, gadon baya, ainihin tsakiyar ka, wuya da spinal cord da shauransu. Wani irin ciwo ne za a ga yana bala'in tsuko, yana sa ciwo, yana sa ainihin gaɓoɓin mutum yana ɗaurewa, sannan yana tsiko daga ciki, ƙafan ma ba za ta taku ba, ka ji ma kwata-kwata ƙafan ma ba za ta ba. ‘Yan uwa, ku same mu a 070 30 94 5511 ko ku zo cibiyarmu da ke Gaida Kwana Diga, Najeriya.